Idan mutum ya ci amana, yana zuwa zai sulluɓe ya faɗa cikin wuta. Ita kuma za ta zama kamar tarwaɗa ne, sai a ce to ya bi ta ya ɗauko ta wannan amanar da ya ci, sai ya je ya ɗauko ta, sai ya zo sai ta kuma sulluɓewa ta koma. Haka Allah zai taimasa har illa masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Tafarkin Tsira, wanda ni Khalifa Umar Sani Salihu Daneji nake gabatar muku a koda wani lokaci cikin yadda Allah. Alhamdulillahi, mun yi maganganu akan abubuwa da yawa, kamar wancan mun tsaya akan abin da ya shafi sallah. Mun yi magana cewa sallah da yadda take da yadda ake kula da ita in ana so a tsira. Saboda haka yanzu kuma za mu ci gaba da magana akan abin da ya shafi abubuwan da za su jawo tsira a cikin rayuwa. A yanzu insha Allahu ‘yan uwa, a Tafarkin Tsira babban abu akwai kulawa da amana. Kulawa da amanan nan babban abu ne. Amanan nan, wato idan mutum ya ci amana, a cikin hadisi ya zo cewar idan mutum ya ci amana sai ya zo zai hau siraɗi. Idan aka zo za a girka siraɗi a ranar lahira, to saboda haka amana tana wajen. Idan mutum ya ci amana, yana zuwa zai sulluɓe ya faɗa cikin wuta. Ita kuma za ta zama kamar tarwaɗa ne, sai a ce to ya bi ta ya ɗauko ta wannan amanar da ya ci, sai ya je ya ɗauko ta, sai ya zo sai ta kuma sulluɓewa ta koma. Haka Allah zai taimasa har illa masha Allah. To ya kamata ‘yan uwa mu dubi mecece amana, menene kashi-kashi na amana. Da yawa mutane abin da suke fahimta in aka ce cin amana, sun ɗauka cewa kawai sai na ɗau kuɗi na baka ka cinye shi ne kaɗai cin amana. ‘Yan uwa, daidai da magana zan gaya maka, na ɗan duba haka na gaya maka, ka je wannan magana ta fita, ka ci amana. Daidai da wani abu da mutanen zamani yanzu muke raina shi, kana waya da mutum ka danna ka yi rikodin voice nasa, baya so wani ya ji, ka gaya ka je kana tutura mutane ga abin da wani ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan uwa, wannan sunansa cin amana. Dan aminta yayi da kai, ya ga zai yi magana da kai, ya gaya maka ko damuwarsa ko kuma wani abu da aka yi masa na bai ji daɗi ba, dan ka haƙurtar da shi. Amma kai kuma ka tafi kana yaɗa shi, wala Allah daga ƙarshe ma ka haɗa masa wata fitina. I zamana ka jawo ko ya rasa ransa, ko ya rasa wani abun nasa, ko ya rasa mutuncinsa da darajarsa. To ƴan uwa, amana tana da haɗari. Na farko, amana wanda ya kamata mutum ya fara kulawa da su, manyan amanoni, amana Allah da manzo Allah. Allah da ya halitto ka ya baka amanar kanka. Akwai amanar gani, akwai amanar ji, akwai amanar tafiya, akwai amanar hannu. Dukkanin abin da ka sani gaba ɗaya Allah amana ya baka. Da ya baka gani sai ya ce bai yadda ka ga kaza ba, bai yadda ka ga kaza ba, in kai ga kaza ka ga kaza, bai yadda ba. Ɗan uwa, kar ka tafi kana kallon abin da Allah bai yadda da shi ba. Musamman a zamanance mu da muke a social media ɗin nan. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, haka abin yake, amma ka yi ƙoƙari, za ka ga duk inda ka kai da ratsewa, amma wani abin sai an jefo maka shi kawai. To ka yi ƙoƙarin an jefo ka kau da shi, ka zama kana ƙin kallon wannan abin da Allah baya so ka kalla. Ita wannan harka ta social media ɗin, wanda ya ga dama yi abin kirki zai yi, dan akwai abubuwan kirkin a ciki, wanda ya ga dama kuma ya lalace sai ya lalace. To dan Allah ‘yan uwa, mu wa kanmu faɗa, kada mu dinga bin abin da Allah bai yadda ba na amanar gani, saboda Allah zai tambaye mu. Kuma Allah yana faɗa a cikin Ƙur'ani, in an je lahira, yau mata shahada arjuluhum wa alsinatuhum bima kanu yaksubu. Ranar da ba ci kai za a ce ka ba da shaida ba, idan shi zai ba da shaidar ya ga kaza, bakin shi zai ba da shaidar ya ga kaza, kafar ita za ta ba da shaidar ta ga kaza, hannun shi zai ba da shaidar ya yi kaza. To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana gaɓoɓin mu.
Allah ka ba mu ikon yi ma biyayya daidai gwargwado. Allah ka kare mu daga shiga halaka. Ina ganin yan uwa wannan za mu fa'idanta da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu alaikum.